Yana son ya zama 200 da wani abu, ko ma ya zama. Ɗazu na saka 5,000, abinda aka bani unit 20. 20 ne ko? 5,000. Wai shugabancin nan ina yake son mu je ne? Wai shugabancin Najeriya nan ina yake son ya saka talakawa ne kam? Muna fa faɗa da babbar murya fa, kada a ƙure mutane fa. Kada fa a ƙure mutane. Ina 'yan majalisa suke? Sanatocin da ake da su? Ina waɗanda suke masu ba ma shugaban ƙasa shawara? Ina kansa shi shugaban ƙasan yake? Wani tunani yake da shi? Wace gudumawa ce ake iya ba ma talaka? Wani tallafi ne? Yanzu an cire subsidy na wutar lantarki. Kuma haka aka yi abin nan kamar shuru a munafurci haka, kawai sai aka wayi gari da shi. Ban tashi sanin wannan abun ba sai da na saka kuɗi unit 5,000, sai aka bani unit 20. Saboda haka yanzu kowane unit ɗaya zai dawo 200 da wani abu. Na kira wasu daga cikin ma'aikata suka ce mun eh, haka abun yake. Yanzu Malam Tinubu, haka za a yi da kai? Tsakani da Allah, Malam Tinubu, yanzu haka za a yi da kai? Tsakani da Allah fa jama'a. Talaka ya kwanta a gadon asibiti ya biya, ya sha ruwa ya biya, man fetur ya biya tsada, wutar lantarki ta ɗuma yanzu ta ƙara wani abu. Ta yaya tattalin arzikin mutane zai haɓaka? Ta yaya tattalin arzikin ƙasar nan zai haɓaka? Ta yaya talaka zai samu rangwame? Ta ina? Dama abu biyu nan su ne watakila za su zama kamar ruwan, kamar mutum, kamar zan iya cewa rayuwar talaka. Idan da wutar lantarki, tela zai yi ɗinki, mai walda zai yi ɗinki, mai injin markaɗe zai yi, wane ne zai yi, kowa da kowa zai. Idan da man fetur da sauƙi, za ka iya zuwa gona ka yi noma, za ka yi abubuwa da sauƙi. Duk abubuwan da suka taɓa rayuwar talaka kai tsaye, jama'a, an ƙara musu kuɗi. Duk abin da suka taɓa rayuwar talaka kai tsaye su ake taɓa ma kuɗi, su ake taɓa abin nan ɗinsu. Man fetur, wutar lantarki, asibiti. Ka gaya min waɗannan abubuwa su ne kai tsaye wanda talaka zai amfana da su. Talaka ba Dubai yake zuwa ba. Talaka baya zuwa Bila. Talaka baya kwangila. Talaka ba abin da yake samu sai wannan. Yanzu Malam Tinubu, haka za a yi da kai? Tsakani da Allah, haka za a yi wa mutane? Haba jama'a, babu tausayi, babu rahama, ba rangwame, kawai sai dai a ta taka mutane ana wucewa. Yanzu unit ɗaya za ka saye shi naira 200, 200 da wani abu. Ina kuɗin suke? Haba jama'a, wallahi gwamnati ta koma ta sake tunani. Kai 'yan majalisar nan, ku je ku zauna da wannan mutumin a gaya masa gaskiya, a gaya masa gaskiya. Wallahi za a kai mutane bango, za a kai mutane bango wallahi. Mu ba fata muke ba, amma wallahi matakan da ake ɗauka za a kai bango. Yaushe aka yi wannan na man fetur ɗin nan ba a fita daga cikinsa ba? Yaushe kuma yanzu ba a fita daga wannan ba aka zo aka shiga wannan? Tsakani da Allah, ka rasa ma wani irin abu ne.
Talaka yana cikin wannan wahala, yana cikin wannan kunci. Rana zafi ake cewa inuwa kuna, ba inda zaka je ka samu sauƙi. Man fetur ya tafi, ana kukansa ba a gama ba, ga targaɗe ya sake faruwa. Ana kukan targaɗe, to ga karaya. Yanzu ka gaya mun wani mutum ne mai walda wanda yake sana'a da wannan wutar, ka gaya mun wani irin aiki zai ya samu riba. To kuma kai wanda za ka zo ka ɗan kunna 'yar fanka ɗin, ka ɗan ji sanyi da zafin nan, wane unit za ka zuba yanzu? Watakila wasu ku tukunna ba su je sun fara sayan unit ɗin ba, shi yasa ba su san wannan abun ba. Za ka je idan da 1,000 kake sakawa a baka unit nawa? A baka 13. To yanzu idan ka saka 1,000, to bai wuce a baka unit uku ba ko huɗu. Da 13 ne, to yanzu huɗu za a baka. Ka saka 1,000 ka samu unit huɗu. Wace irin al'umma ce? Wace irin rayuwa ake son a yi? Ya ake son mutane su? Mutane su mutu a tsaye? Ko a yaya? Kuma su za ka same su duk gidajensu gwamnati ne take ɗaukan ma watakila nauyin wutar. Duka. Gwamnati ta ji tsoron Allah kuma ta ji tsoron kaiwa talaka bango. A kiyaye, a sake tunani akan wannan al'amari, ba daidai ba ne. Mutane sun shiga wahala kuma ana ƙara musu wahala. Shine gaskiyar magana, mutane suna wahala kuma wahalar ƙaruwa za ta. Idan gwamnati ba za ta iya sama wa mutane tallafi ba, ba za ta iya sauƙaƙa wa mutane sauƙi ba a cikin rayuwa, to me amfaninta ita? Ai ba ta amfani mutane ba. In dai kana mulki kawai sai dai ka zo ka ɗanɗana wa mutane azaba, su ta shan wahala. To ai babu. Kuma matsalar ma sai ka ga mutanen da suke ta wannan aikin su suka fi kowa kusa da lahira. Kowa shekarunsu ya ja. To yanzu ni iri na me ya rage? Kana ga mutum sai mammotsewa yake. Me ya rage to? To a wannan halin ne yanzu, a wannan halin ne kana gab da kana bodar da likita zai ce ma ka daina cin nama? Wallahi kana gab da wannan gurin a ce ka daina cin nama. Kana da gadonka su ce ma ka sauko ƙasa ka rinka.
Allah muke roƙo ya sassauta mana wannan lamari. Fitina da ake ciki ya yi yawa, amma babban maganin ta ƙwaya ɗaya ne, shine gyara halayenmu. An bayanci abin da kyau? Saboda ƙasar nan fa babu abin da ke wahalar da talaka face rijiya ne ta ba da ruwa sai guga ta hana. An bayyanta? Kuma za ku gane cewa asaliya ma za ku gane ba wai ma gwamnati ba ne matsalar ƙasar nan, 'yan kasuwa su ne matsalar ƙasa. In ka je kai bincike kai nazari za ka gane cewa babban maƙiyan talakawa a ƙasar nan su ne 'yan kasuwa, musamman manyansu. Su ma ba duka ba, musamman wasunsu. Saboda man nan fa mutum ina Kaduna ake cewa ya fara scarce, sai ake cewa wai ragewa za a yi. A'a, ana maganar ragewa sai muka ji kawai mai yayi sama. Me yasa ya sama? Saboda wahalar da ake yi. Wannan man a ƙasar nan fa ake haƙo shi, amma ba waɗanda suka fi shan wahalar man kaman kuma wa 'yan ƙasa. An ce duk wanda ya tada abinci sai ce dala ta tashi, sai dala ta sako, sai kuma abinci ke sakowa, sai suka ce kuma baya da alaka da dala. Ba ka suka ba ba? Ba abin da ya sako sai aka ce ko baya da alaka. To amma me yasa a sadda dala ya tashi kowa ya dinga tada kayansa? To daga nan ne za a gane cewa babban azzalumai a ƙasar nan ma wallahi ko 'yan kasuwa ne. Amma mu muna musu addu'a, duk wanda ya matsa mana muna roƙon Allah ya matsa masa, ya sanya hasara da yawa a dukiyarsa, kuma ya mayan mana da makwafinsu waɗanda za su taimaka wa al'umma Ai arziki ba hauka ba ne. A ƙasan nan waɗanda suka fi kowa arziki musulmi ne. 'Yan kasuwa ma gaba ɗaya ka kasa su kashi 10, kashi 9 ko 8 musulmai ne suke juya abubuwa. Amma me yasa zaka kawo policy ko wani abin da zai cutar da aksarin mutanen ƙasar musulmi ne kuma 'yan uwanka ne 'yan arewa? Su za su fi kowa cutuwa da wahaltuwa. Yanzu ka je Sokoto, man fetur yanzu ya kai wajen 2000. Ya kai wajen 2000. To kaga, amma an ka koma Lagos za ka 500 ne, amma ya yi tsada kenan. A da kafin yi tsadan ma bai kai haka ba. To a nan ma mu muna sayar ta da sauƙi. In ka je arewa dama tintin ta kai 700. Kenan duk wata masifa yanzu za ta taso a ƙasar nan tana karewa ne akan wa mutanen arewa kuma al'ummar musulmi. To me yasa wayannan yan kasuwa ba za su yi imani su ji tsoron Allah ba? Dukiyar nan menene amfaninta in baka taimaki yan uwanka ba? Menene amfaninta in har baka sassauta ba yan uwanka ba? Sai ka wasu policies na banza da sauransu da wasu zarge-zarge da ba zai taba fitar da mu daga cikin masifar da muke ciki ba. To sai ga lamarin yan kasuwa a ƙasar nan sai Allah. Kuma ita gwamnati ba ta da wani menene ake cewa sulɗa mai ƙarfi kan yan kasuwan. Ba ta tilasta su da ce wai su rage farashin kaya ba. In ma ta zauna da su, abinda za su kamata na kabalin da ba da daban. Ko ba haka ba? To saboda haka abinda muke fata shine kowa ya gyara halinsa. Kuma yadda za ka gane wannan matsalar da ake ciki daga karan kanmu ne, ka dube mu mana unguwa da muke. Kowa yanzu nan yana samun dama cutan wani zai yi. Dan kasuwa ne ko mai ruwa ne, kowa yana sai da ruwansa. Kawai sai ya kara kuɗin ruwa, sai ya ce ai ba a kawo wuta ba. Ko ba haka ba? Idan ka ce ko yanzu ko azumin nan ba ga shaka muke ta wahala ba. Kankara wannan? Kankara ba mutum da zai sha ruwa da azumi ya rasa abin da zai sha. Kowa yanzu ya ƙara nashi, kowa ya samu dama yana so wai sai ya amfani da ɗan uwan shi ya yi arziki. Ki ga ruwa issue na fiye wata ɗin nan. Sai da na je wani guri na ga 600 yake sayarwa, wani kuma 450 yake siya. Shi wancan me yasa yake sayarwa 600? A gani? Ki aka gane cewa wanda suke wahalar da mu a ƙasa nan galibi 'yan kasuwa ne. 'Yan kasuwa ne. To za ka gwamnati kuma ya kamata ta tilasta su wajen su dawo kanwa. Ita ya kamata ta matsa musu tunda tana karɓar revenue daga hannunsu. Idan kun matsa mana, mu ma za mu matsa muku. In kun matsa wa talaka, sai mu matsa muku ta hanyar revenue. Hakan da za ta kama su. Kun matsa musu, to za mu ƙara revenue. Ta yadda kuma za ku sha wuya. To ku sassauto sai a balancing abin. Ko ba haka ba? To saboda haka mu kiran da muke 'yan kasuwa su tsoron Allah, halin da ake ciki na tsadan mai shine abin da ya kamata a ce mun mai da hankali da tsadar rayuwa da irin abubuwa yadda